Fir'auna ba shi da ɗa namiji, kuma ya ce shi Allah ne, ba shiriri ta Fir'auna ba. Saboda haka aka tsinto a nan Musa, aka kawo first lady Asiya bintu Mazahim, ta ɗauke shi. An samu mata nawa kenan? Mata uku. To sai aka ce a nemo wacce za ta shayar da shi, tunda jariri ne. Aka sanar ana nema a gidan president Fir'auna, wacce ta san za ta iya shayar da yaro ta zo. Kun ga mata za su cika saboda kuɗi ma. A ce za ki aiki a gidan president kuma na shayar da ɗan president, ai ba ƙaramin aiki ne mai tsoka ba. Mata suka cika, kowace ta zo ta bashi ruwa, ta bashi madara, baya karɓa. In ta bashi nono baya karɓa, saboda Allah ya ce babarsa ce za ta shayar da shi. Ai ya gaya mata ita za ta shayar da shi. So duk wacce ta ba Annabi Musa nono sai ya ki karɓa. To wannan ƴan uwa tasa da ta biyo baya, a gabanta duk ake yin wannan abin. Sai ta ce musu, hal adullukum ala ahli baitin yakfulunahu lakum wa hum lahu nasihun. Su ta ce, kai, ku tsaya, ku tsaya in nuna muku wani gida, akwai wata mata ta iya shayarwa, ita in ta ba yaro mama baya ki. In nuna muku gidan. Suka ce, to ake nema, ake kirawo ta. Sai aka tura daga gidan Fir'auna a je a ɗauko mahaifiyar Annabi Musa ta zo gidan Fir'auna, ana neman ta, ba sai ita ta haife shi ba. Mahaifiyar Annabi Musa ta taho. In ka dalla tubdi bihi laula an rabatana ala qalbiha. Allah ya ce, kun ga duk da wannan abun, wallahi saura Kirista ce ɗana ne. Allah ya ce sai na riƙe zuciyarta saboda uwa da ɗa. An kirawo ta, ga ɗan nata ba a kashe ba, alƙawarin Allah ya ci gaba, a kashe ɗanta a gidan Fir'auna ba. An kirawo ki ki shayar da shi a biya ki. Amma duk da haka sai da ta kusa ta ce, Allah sarki ɗana, Allah sarki ɗana. Laula an rabatna ala qalbiha litakuna minal mu'minin. Allah ya ce sai na riƙe, na ɗaura zuciyarta ta kasa faɗa. Ce ke shayar mana, ta ce nawa za a bani? Haba baiwa Allah, ki duba mana. Ta ce ina ma sai na shawarci mijina ma, sai ma ya yadda. Ta dinga yanga ana lallashinta. Sai Allah ya ce faradadnahu ila ummihi kai taqarra ainuha wala tahzan wa lita'lama anna wa'adallahi haqq. Allah ya ce sai na maido da shi ga babarsa, ta zo ta shayar da shi kuma a biya ta, domin ta san.